Son ɗanka ya zama malami, ka kula da manyan malamai su dinga maka addu'a, ka kai taimako. In kai mai sarka baki ne irin su liman, kullum kana ma baki hidima gwargwadon ikonka, da abinci da wani abin da ya kama da haka. Illam wa illam yakun ibnuhu aliman yakuna hafidahu. Suka ce in dai ɗan shi bai zama malami, to shi kansa ne ba za a rasa ba, Allah ne ba za ta ɓatar shi ba. Yanzu ka ga kadi wannan karatun, wannan bawan Allah ya da annabin Allah kadai, Allah ɗaukai kai tsaye mai da shi.
Gaskiya.
To kai kuma gaba haka ma da malamai, kuma kana son ɗanka ya zama mutumin kirki. A mutanen Allah ma kake gaba da su, a masu yi ma Allah kake gaba da su, masu mai aiki, kuma kana so kai ka zama mutumin kirki. Anya kuwa kai ba za yi ba. Idan kana ƙaunan ka zan nagari, sai ka tsaya tare da mutanen kirki. Allah ƙara fahimtar da mu Qur'ani. Allah ka zama shi mu tare da makaranta Qur'ani masu yin aiki da shi. Ya Allah, karka muna ka Allah karka tabatar da mu, ka sa mu cikin masu gaba da makaranta Qur'ani masu yin aiki da shi. Ya Allah, ka tabbatar da mu, Allah ka tabbatar da mu a cikin su. Kawo.
وأدخلناه برحمتنا إنه من الصالحين.
Allah ya ce wa adkhalnahu, mun shigar da Annabi Ludu, fi rahmatina, a cikin jinkanmu. Da kaji Allah ya ce ya saka cikin rahmarsa, kai ka za annabinsa. Kaji kai tsaye yanzu Annabi Ludu ya ga annabin Allah.
Gaskiya.
Kuma yadda kawai da annabin Allah lokacin da aka yi mai tawaye ana neman arba shi da rayuwar shi. Allah ya ce innahu shi Annabi Ludu min as-salihin, yana cikin mutanen kirki nagari, wanda ya bone daga Allah ba a ce kai nagari ne. Wannan fa cikin Qur'ani ka ga maganar nan ko? Da ka ga maganar ko? To tabbata.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka gani Qur'ani tabbata ne. Ko me in na ayi ne i gaba gadi zaka samu ladashi, in na bari ne yi bari gaba gadi zaka samu sakamakon sa gobe wurin Allah. In na gaskata na ce gaskiya ne da cikin zuciyarka daga wajen ciki.
Gaskiya.
Ga wani annabin Allah nan.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
إن جاء الله. Allah ya ce wa Nuha, annabi Nuhu, annabin Allah, ka ambaci labarinsa a cikin wannan sura da ake ce ma suratul Anbiya'i. Ga bayanin annabi Nuhu. Isnada, lokacin da ya kira mu, wani kira ya ce rabbi inni magalubun fa Allah an rinjaye ni ya Allah. Ka san dalili ko ce su kai a zakwa suka ce a qalu majnunun was ta shi ba mutane wuri, mahaukacin banza, ka shi ba mutane wuri, aka awace shi. Fada rabbahu rabbi inni maghlubun fa Allah an rinjaye ni, eh ni an rinjaye ni Allah, fanta sar Allah ka min agaji naka. Kai tsaye Allah ya ce fasta jamna sai muka karɓa. Ha, wai wannan ba ɗaya musu magana ne ba, ɗauka hankali ne da aljanna. Kaji Allah ya ce fasta jamna lahu, sai muka karɓa wa shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Daga wa karɓa fa najjaynahu, sai muka tseratar da shi wa alahu da iyalin shi min al-karbi, daga bakin ciki al-azim wanda an mai girma. Kaji karatu ko? A wannan bakin cikin da ya dami Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, daga kira Allah sai Allah ya ce na karɓa. Yana karɓawa ko sai aka tseratar da shi, aka yaye wannan duk abin da ya dame shi, aka kare shi. Addu'an nan fa ita ce da kai ta yi zahi ta kai ƙarshe. Shi ne ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirina da yaran, ya ce rabbi a innaka in tazarahum yudillu ibadaka wala yalidu illa. Ya ce ya Allah, ya Allah, kakkabar da yaron wani mai zama nan cikin gida ko ba waɗannan ba, ya dawo da ya zo ko da waje yake, in dai ɗan garin ne. Kuna tare da mu? Sai ce rabbi innaka in tazarahum, Allah in dai ka bar waɗannan yudillu ibadaka, suna ɓadda bayinka, wala yalidu illa fajiran, ba sa aiko ko dai ƙwara ɗaya illa.
Fajiran sai fajir kuma ka fara mai yawan kafirci su kaɗai za su aiwa. To saboda haka inda Allah sun zama haka, kan ka bar ko ƙwara ɗaya cikin su. Daga wannan addu'a sai aka share su. Lokacin da aka ce to sai saka jirgi, yana ƙara saka jirgi, aka ce ya ɗaga cikin jirgin, aka ɗago ruwa sama da ƙasa kawai, wa jarnal ma'a faltaqal ma'u ala amrin. Kaji Allah yace innahum su fa na a nan ne kuwa wa alahu min al-karbil azim, daga bakin ciki wanda ababba. Wa nasarnahu, Allah ce muka taimaka ma annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, min alqaumil ladzina kazzabu bi ayatina, ko daga mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu. Ka ji karatu fa, ashe ƙaryata ayar Allah shi ke sa ka ɗauki mataki ga mutumin Allah, ko yaya?
Gaskiya ne.
Idan ba ka ƙaryata ayar Allah ba ka ɗaukan mataki ga mutumin Allah.
Gaskiya ne kan Allah.
Sai Allah ya ce innahum su kanu sun kasance qauma sau'in, kanu sun kasance qauma sau'in, miyagun mutane ne kai. Fa agara kanawa, Allah ce kamar kare da su, mun kule da su kawai. Fa agara kanawa, muka nuce su a jama'i na kaf gaba ɗaya, ba ƙwara ɗaya da ta sha.
Gaskiya.
Kar ka manta fa, ɗansa munafuki ya shiga ciki, matarsa munafuka ta shiga cikin nutsewa. Zama tare da na Allah in ba tsakani da Allah ba da aikin banza ne. Ina gaya muku.
Gaskiya ne.
Ka zamna tare da mutunan Allah da munafunci, ran da duk bala'i ya zo zai gama da kai.
Gaskiya ne.
Kuma Allah bai alƙawarin zai rufe asirin ba sai kiyama. Kamin kan mutum ya bar duniya sai Allah ya nuna wannan.
Gaskiya.
Alƙawari ne tsakanin mutum. Saboda haka ƴan uwa, ba girin girin ba, mu tsaya mu yi ma Allah aiki tsakaninmu da Allah. Kowa yadda ka yi to aka yi dariya aka gani a huskarka, to dariyar ta za har cikin ƙashin zuciyarka haka ne. Ba ka zo ka waye ba cikin jama'a ka nuna mutumin kirki, amma kuma ba a son wannan. Allah ba zai bari ba.
Lokaci ya yi.
Saboda haka, ah?
Lokaci ya yi.
To wa Dawuda ko fa hada wassalam. Saboda haka sadaka Allah alazim, abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yaye mana, Allah ka fahimtar da mu, kar mu sake faɗin shi da kuskure. Albarka annabi da alqur'ani. Dan uwa, Allah shi gafarta mana, Allah ka sa aljanna ce makoman mu, Allah kai mana jagora, Allah ka ƙara mana imani da tsoronka ya Allah, Allah kai mana ƙara mana imani da tsoronka ya Allah, Allah ka ƙara mana tsoronka ya Allah, ƙara mana hankuri. Wannan ƙasa ta mu ka ba mu zaman lafiya. Da muka zo a wannan masallaci kowa yana da buƙata ta musamman tsakanin shi da Allah ta alkhairi, to Allah ka biya ta. Sharri kuma Allah walwale mai da alheri kuma Allah ka biya. Allah ka ɗaya ba zuriyar mu. Allah ko muna raye ko ba mu da rai, Allah kar ka bari zuriyar mu ta lalace. Allah ka hore muna, Allah ka hore muna, Allah ka hore muna magadan mu cikin wannan aiki ya Allah. Allah kar ka bar ka samu bar duniya ba mu da magada cikin wannan aiki. Ya Allah ka taimake mu, Allah ka tausaya muna, Allah ka tausaya muna, ka gyara muna zuriyar mu, ka gyara muna iyalan mu, ka gyara muna zuriyar zuriyar mu. Allah ka taimaka muna da sauran ƴaƴan musulmai gaba ɗaya. Mariga musulmai daga annabi Adam zuwa Allah musu rahama, masu da ba mu cikawa da imani, kowa a wurin neman abincin halalinsa, Allah ka ƙara bunƙasa arzikin, Allah ka ƙara bunƙasa arzikin, Allah ka kaɓe hasara, Allah ka kaɓe hasara, Allah ka kawo riba mai yawa a cikin masu yin kasuwanci. ‘Yan ma'aikata kuma Allah ka taimaka musu aikinsu, mai ƙaramin matsayi Allah ka ƙara ɗagawa, mai babban matsayi Allah ka ƙara ɗagawa, kuma ka tsare aikin, ka sa a aikata na halali, albarka annabi da alƙur'ani. Karanta fatiha kafa ɗaya da salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓi addu'o'inmu, albarka annabi da alƙur'ani. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.